ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأصدق الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna daren Litinin, wanda ya dace da 28 ko? Ko da nawa ne yau? Na'am, 26 ko? Arabic dai. Ina ga Arabic 26 ne ko? 27, daren 27 kenan yanzu. A Gregorian shekara al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya dace da 16, 13 ga watar 8 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama shekara 2023. Ci gaba da karatunmu na littafin Mukhtasar Al-Akhdari, wadda Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari rahmatullahi alaihi ya wallafa. Muna cikin fasali da ke magana lissalati nurun azim. Yau kuwa ita ce darasinmu na 28 insha Allah. Haka ne?
Na'am.
Da bakwai? 27 yau? To darasinmu na 27. Za ka dawo, eh, mako da ya gabata kun ce mini 27 ko? To media ya ce min 28, 27. To yau 20 kenan ka dawo kan mazhabata. Yau muna darasi na 28 insha Allah ta'ala. Yana yi. Za mu tashi a cikin dai wannan fasali da na ambata a baya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana arziki da ikhlasi, ya kuma yi mana kyakkyawan ƙarshe a cikin dukkanin lamurarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu kyakkyawar fahimta cikin abin da muke karantawa, kuma ya ba mu iko yin aiki da shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Idan ba ku manta ba, malam ya ambata mana taken wannan fasali, ya ce lissalati nurun azimun, sallah na da wani haske mai girma, tushriku bihi qulubul musallina, qulubul musallina, zukatan masu sallah, tushriku bihi, na haskakuwa da wannan sallah da suke yi din. Wala yanaluhu, babu wanda zai sami wannan haske, illa al-khashi'una, sai masu khushu'i. To sai malam ya ba mu shawara, sai ya ce fa'iza ataita, wannan fa'un ɗin kamar ka ce fa'un mu'aqaba.
Na'am.
Kamar to tunda dai haka ne, ko ka ce fa'us sababiyya.
Na'am.
To fa bi sababi zalika, tun saboda haka, iza ataita ila salati, idan ka zo masalla, fa farriq qalbaka, ka karkaɗe zuciyarka, minad duniya, daga tunanin duniya, wa ma fiha, da abin da ke cikinta. Ina ga anan muka saya mako da ya gabata. To yau muna neman taimakon Allah, za mu ɗaura daga inda muka saya a mako da ya gabata. Allah ya mana albarka cikin abin da za mu karanta. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واشتغل بمراقبة مولاك الذي تصلي لوجهه، واعتقد أن الصلاة خشوع وتواضع لله سبحانه بالقيام والركوع والسجود، وإجلال وتعظيم له بالتكبير والتسبيح والذكر. فحافظ على صلاتك فإنها أعظم العبادات، ولا تترك الشيطان يلعب بقلبك ويشغلك عن صلاتك حتى يطمس قلبك ويحرمك من لذة
ويحرمك.
نعم، ويحرمك من لذة أنوار الصلاة. فعليك بدوام الخشوع فيها، فإنها تنهى عن الفحشاء والمنكر بسبب الخشوع فيها. فاستعن بالله فإنه خير مستعان.
Jamil. Sai malam ya ce washtaghil, bayan ya ce fafarriq qalbaka, ka karkaɗe zuciyarka, minar duniya, daga tunanin duniya, wa ma fiha, da abin da ke cikinta. To kaga ya ba da shawarwari a nan. Shawarar shine ka cire tunanin duniya da abin da ke cikin duniya. To shawararsa ta biyu, idan ka cire duniya a cikin tunaninka, sai ce washtaghil, ka shagaltu, bi muraqabati maulaka, da ganawa da mahaliccinka, majibincin al'amarinka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, muna ganewa? Kalmar muraqaba ana nufin kiyayewa, kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka shagaltu da kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala shine ka shagaltu da ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda almusalli yunaji rabbahu. Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Saboda haka ka shagaltu da wannan a ganawa da kake yi da mahaliccinka, allazi tusalli, wanda kake yin wannan sallah, liwajhihi, saboda neman yardan shi. Wajhullahi shine wato ridallah, neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine shawaransa na biyu. Mun gane ko? To magabata su idan suna sallah a kullum ba sa tunanin duniya fa. Ga Abul Hassan al-Misri, wadda tarihinsa ya zo a cikin littattafai masu yawa. Lokaci da aka yi wani sarki a ƙasar Masar, shi Abul Hassan idan yana wa'azi yana ambaton irin zalunci da ake yi, to sai zukatan masu sauraron wa'azi na sinkewa saboda yadda ake tsoron sarkin. Sarkin azzalumi ne ƙwarai. To sakamakon haka sai ya tashi takanas da guda, sai je fadan sarkin. Sai je, sai zo ya ce masa, "Ni ne Abul Hassan al-Misri, na zo in maka wa'azi." Sai sarki ya jingina. To yau gashi in an ji sunan shi tsoro ake ji. To yau kuma ga wani har gaban shi, bayan a gaban shi ma har yana nuna masa hannu. Saboda haka a wannan lokaci sai suka tsorata. Kawai fadawan gwajen suna ganinsa kawai ga kashi da rai. E, saboda an san gawa ne kawai. To a wannan lokaci ya tashi, sarkin da ya tashi sai ya ce, "Wannan ba zan iya kashe shi ba yanzu, sai na yi tunani wane irin kisa zan masa saboda in bar tarihi, kuma waɗanda suke da irin tunaninsa saboda in ba su darasi." Kaga kenan zai masa mummunan kisa. Ya ce a je jeji a dubi zakanya Wadda take mai, kasan zaki bai kai zakanya mugunta wajen kisa ba.
Na'am.
Zakanya ta mace ko?
Na'am.
Lioness. Zakanya ta mace ta fi mugunta idan ta zo kisa. Saboda haka ya ce a nemo zakanya ta mace tsohuwa, ma'anan tsohuwa wanda jikinta ya yi laushi, ba ta iya gudun da za ta yi farauta.
Na'am.
Kaga ta a yunwa ya kwamusa ta. Saboda haka sai ya ce a kawo masa. Da aka kawo masa sai ya kulle zakanyar a cikin keji sai da ta kwana 3 tana fama da yunwa. A wannan lokaci sai ya ba da shela a ƙasar Masar cewa rana kaza zai yi wa wane hukunci, a zo a yi kallo.
Na'am.
Kuma kallon ba roko yake ba, don dole kowa zai zo. Kowa ya fito. Waɗanda suke mummunai idan suna kallo kowa kuka yake, don an san mutum ne mai ƙoƙari, malami mai ƙoƙari sosai. Saboda haka a wannan lokaci waɗanda kuma suke fadan sarkin suna ta dariya, aka kewaye gurin. Abul Hassan, shi Abul Hassan al-Misri an saka shi a cikin kejin. Sai aka ɗauko kejin da wancan zakanyan take ciki.
Na'am.
Sai aka zo aka buɗe kejinsa, ko lokacin da za a yi wannan irin lokacin sallar walaha ne.
Na'am.
Muna ganewa? Shi ya riga da ya yi kabbara yana sallansa, mutane kuma an kewaye gurin. Sai aka saki wannan zakanyan a ciki. Zakanyan da ta shiga ta kalli ga mutum, to da ta yi wani irin tsalle ta tinkari inda yake, lokacin kuwa ya zauna yana tahiya ne. Ko da ta yi tsalle ta ga Abul Hassan bai damu ba, kuma sai ta ga alaman ya miƙe ‘yar yatsa yana motsarwa. Zakanyan nan ta tsaya a gaban shi, ta ga bakinsa yana motsi, sai ta gane bautar Ubangiji yake yi.
Allahu akbar.
Shine muraqabatullah.
Allahu akbar.
In kai ne ya za ka yi? Kaga a guje za ka yi. Kuma duk inda za ka gudun, in ba Allah ba babu wanda zai taimake ka.
Na'am.
Saboda haka a wannan lokaci Abul Hassan ya ci gaba da tahiyansa, ya ci gaba da sallah za mu ce. A wannan lokaci zakanyan nan sai ta zo sai tana lashe hannunsa da ya ajiye na hagu akan cinyansa.
Allahu akbar.
Tana lasan hannunsa, tana lasan hannunsa, sai ta sake komawa baya baya, sai ta je ta ajiye kafafunta kamar mutum dai da yake girmamawa ko ba da haƙuri haka.
Allahu akbar.
Sarkin nan ya yi tagumi ya ce, kai, a sai wannan matsafi malami ne.
Subhanallah. Maimakon ya samu darasi.
To lokaci da Abul Hassan ya fita a cikin wannan kejin sai ake tambayansa. Shine mahallu shahid.
Na'am.
Aka ce masa, ma kunta tufakkir hina qabala alayka al-asad.
Na'am.
Wai me kake tunani ne lokacin da aqbala alayka al-asad, lokacin da wannan zakin ta tinkare ka, ta yi tsalle zuwa gare ka? Ya ce, ma kuntu atafakkar fi ma kuntum tufakkirun.
Na'am.
Ni bana tunanin abin da ku kuke tunanin nan, ku mutuwa shine tunanin ku.
Allahu akbar.
Walakin aqulu fi nafsi, sai dai ni da na ji harcen zaki a jikina, abunda nake faɗa a cikin raina, alu'abul asad najasun am la li alla yanquda alwudu'a wa ana muttasilun billah.
Allahu akbar.
Yace ni abunda nake tunani a zuciyata, shin miyau ɗin zakin nan, yawu da zakin nan take taɓa ni, to wannan yawun najasa ne ko ba najasa ba? Ina gudun kar ta warware mini alwala ina ganawa da mahaliccina.
Ra'aytum?
Na'am.
Wannan shine muraqabatullahi azza wa jal. Muraqabatullah. Wannan matsayi na muraqaba, idan mutum ya kai, abun da yake ba a jin sautinsa, Allah zai jiyar da kai sautinsa.
Na'am.
Kana jin sautin inuwa ne? Babu. Kana jin sautin tuwo, abinci? Babu. Sai Allah ya jiyar da kai. Abu Darda radiyallahu ta'ala an, da shi da Salman, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abu Darda da Mu'az bin Jabal, ya musu wa'azi, ya musu nasiha akan muraqaba. Ya ce musu: "Ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Daga wannan ranan, Abu Darda da ya kula da wannan wa'azi da Annabi ya yi masa, ba yi shekara ba, Abu Darda ya zo yana cin abinci da shi da Salman. Suna cin abinci, sai ga shi Abu Darda ya ce yana jin tasbihin wannan abincin a kunninsa.
Allahu akbar.
Shine muraqabatullahi azza wa jal. Allah ya fahimtar da mu. To wannan shine ma'anar muraqaba. Washtagil, ya ce ka shagaltu, bi muraqabati maulaka, da kiyaye al'amarin majibincinka Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kula da ganawa da mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala. Allazi tusalli li wajhihi, wanda kake yin sallah don neman yardan shi. Wa atakid, shawara ta ta biyu gare ka, ka kudurta annas salata, ita wannan sallah ɗin, khushu'un, kankan da kai ne, wa tawalu'un, da kuma tawalu'un, tawalu'i ne, lillahi, ga Allah. Tawadu'u, idan an ce khushu'i shine kankan da kai. Ina fatar mun gane. Muna ce kaskantar da kai ko? A'a, ba kaskantar da kai ba. Kaskantar da kai a musulunci haramun ne. Kankan da kai a Hausa ba? In ka ce na kaskantar da kaina, to a ka'ida idan akwai alkali a kusa da kai, sai kai ka yi ma bulala 10, saboda a mata haziri. Mun gane ba? Yawwa, saboda in ka kaskantar da kai, ai shari'a ta hana mu kaskanci. Ba don gudun kaskanci ne muke musulunci ba? Haka ne? Yawwa, kaskantar da kai wannan kuskure ne. A kankan da kai, mutum ya kankan da kansa. Kai ɗin wani abu ne, domin Allah ya ce walakad karramna bani Adam. Kaga kai wani abu ne, amma lokaci da ka zo gaban Ubangijinka sai ka yi at-tazallul. Ma ma'ana at-tazallul? Shine ka mai da kanka ba kowa ba, don kana gabar mai kome da kowa.
Na'am.
Kuna ganewa?
Na'am.
To annas salata, kudurta wannan sallah ɗin, khushu'un, kankan da kai ne ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa tawadu'un, da kuma tawadu'u. Tawadu'u shine ka wato mai da kanka a kasan kasa. Duka kana yi ne lillahi subhanahu, ga Allah maɗaukakin sarki. Bil qiyami, da sayuwa da kake, in ka tsaya sai ka nuna cewa ka tsaya ne irin tsayuwar bawa a gaban mai shi. War ruku', da kuma ruku'in kan nan da kake yi, kana yi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasujud, da sujjada da kake yi, shi ma ka ringa tunani domin Allah Tabaraka wa ta'ala kake yin wannan sujjada ɗin. Mun gane ko?
Na'am.
Shi yasa ma zaka ga idan ka sa kan goshinka, sai ka sa har da hancinka, shine kayi sujuda. Mun gane? Kuma kar ku manta, ita fuskar ɗan adam ita ce darajarsa.
Na'am.
Shi yasa a jikin ɗan adam ake kiran fuska da alwajhu.
Na'am.
Alwajhu shine ma'ana daraja, shine jahu.
Mun gane ba? Aljahu shine daraja, alwajhun fuska ɗin, a nan ne inda darajar ɗan adam yake. Yanzu ka cire jikan mutum, to duk saurar ba bai kai wannan kan daraja ba. To kuma a kai, idan ana neman inda ya fi ko ina daraja a jikin ɗan adam, shine fuskansa. Shi yasa hadisin Abu Dawud rahmatullahi alaihi, ya annabi yake cewa babu wani da yake da bawa zai mari bawansa a fuska, babu abun da zai yi Allah ya yafe masa sai dai in ya ‘yanta wannan bawan. Kun fahimci magana? Yawa, amma za ka ga wani baba ne ko mama ce, sai ka ga ta mari yaro a fuska. Allah a lahira ba da yaron zaki yi sabi ba, da Allah zaki yi. Shi yasa za ku ga daga cikin wasu malamai magabata har suna tunanin, shin idan mutum ya zo za a kashe shi, shin za a bar fuskansa a buɗe ko za a rufe mai fuska? Mutum ne ya yi abun da za a kashe shi, to shin za a bar fuskansa a buɗe ko za a rufe mai fuska? Wasu malamai suka ce za a rufe mai fuska saboda darajan wannan fuska ɗin. Fuska da yake yi wa Allah sujjada da ita, kai ba za a bar ta a buɗe ba. Muna tare? Allah ya samu dace. Saboda haka shine wasujud, da sujjada, wa ijlalun, da ɗaukaka, da ɗaukakawa, ka ɗaukaka Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa zaka ga idan ana magana sai ka ce Allahu jalla jalaluhu, kaga ɗaukaka Allah ne. Ina fatar mun gane, shine ijlal, ka ringa jin matsayin Allah nan fa yafi nan da kai kake ajiye shi. Ina fatar mun gane. Idan yanzu kana sallah kace Allahu akbar, kace Allah shine mafi girma, to zuciyarka in ya tuna maka akwai wani abu mai girma, to ka tuna Allah sama da haka yake. Shine ijlal, ɗaukaka, ka dinga ɗaukaka zatin Allah a cikin zuciyarka. Wa ta'azim, da girmamawa, ka girmama Allah Tabaraka wa ta'ala bit takbiri, da kabbara, da kabbara. Ina fatar mun gane. In ka zo yin kabbara, Allahu akbar, ka girmama shi. Ina fatar mun gane. To shi yasa akwai wani malamin mu, Allah ji kanshi da rahama, yake cewa shi ko irin karatu haka, idan mutum zai yi karatu ko kabbara a sallah, idan ya ji kana yi da siririn murya, sai ya ce a jawo shi waje. Ya ce Allah girmama shi ake yi, ta'azimullah. Eh, ya ce ta'azimullah. A cikin ku akwai wanda yake jin karatun Malam Abubakar bin Mustafa ko? Malam Abubakar bin Mustafa. Alhaji Ibrahim, kana ji? Na sha ji a motanka. Idan yana ko aya yake ja, zaka ji yanda yake kaurara lafuza ɗin. Ina fatar mun gane. To malamai suka ce idan karatu kake ba tilawa ba, alal akalli, to idan kana karatun ka ringa girmamawa yadda mutum zai ji a zuciyarsa abun ya soko da kauri. Kana ce Allahu akbar, amma kana wani Allahu akbar, kaji ai babu ko zaki haka. Ina fatar mun gane. A lokaci da zaka faɗan, ka faɗe ta da murya kakkaura wanda mutum zai ji abun ya sauko a cikin zuciyarsa, ya ji Allah kake kira. Mafhum? To wannan shine ta'azimullah, girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Bitakbiri, da kabbarori, idan kana kabbara ka ce Allahu akbar, sa'annar wat tasbih, da kuma tasbihi, subhanallah. Amma kana subhanallah, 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 wannan ba za ka ji kamar Allah kake ambaton shi ba. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suke cewa idan da za ka ambaci Allah ambato na gaskiya, Tare da halarto da girmar Allah da ɗaukakarsa. A lokacin da kake ambaton Allah, zai yi wuya ka ambaci Allah so 10, so 70, so 100 baka yi hawaye ba.
Na'am.
Na'am.
Wallahi magana kuma wani malami ɗaya na jarraba wannan, wallahi haka ne.
Sosai.
Tabbas haka ne.
Yanzu kana istighfari, malam, ka zo kana ce astaghfirullah, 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 kana halarto da girman Allah a zuciyarka.
Na'am.
Kana kawo irin manya-manyan zunubai da ka yi.
Na'am.
Ka yi karya, ka yi raɗa, ka ci dukiyar wani. Kai, anya Allah zai karɓe ni kuwa a cikin irin wannan mugayen ayyuka da na yi?
Na'am.
Ka tuna kuma si'atu rahmatillah.
Na'am.
Allah fa ghafurun rahimun shakurun wadudun saburun. Ka ji waɗannan a cikin ranka, kana halarto da wannan lafazi ɗin, kana astaghfirullah, wallahi ba za ka yi 10 ba sai ka yi hawaye.
Allahu akbar.
Amma wani ai ka san istighfarin sa ma tana neman istighfari.
Na'am.
Allah kuwa, mutum kana ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ne, astaghfirullah, ai kaga istighfarin kama tana neman istighfari.
Na'am. Masu astaghfirullah, astaghfirullah.
Eh, wani astaghfiru astaghfiru ba daidai bane gaskiya.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Wa dhikr, da ambaton Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu zkurullaha dhikran kathira. Ya ku masu imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa.
Na'am.
Wasabbihuhu bukratan wa asila. Ka ambaci Allah ambato mai yawa. To amma ambaton nan lokaci da za ka yi bilqalb, da zuciya.
Na'am.
Ba wai da harce ba, ba da harce ba. Don kun ga wanda muke ambatawa da harce ne kawai. In ka ce astaghfirullah a bakinka, amma zuciyarka ba ta halarto da abin da kake faɗa, ka ambaci Allah ne da baki ba da harce ba.
Na'am.
Shine ka ambace shi da zuciya. Fahafiz, ka kiyaye, ala salatika, a bisa sallarka. Fa innaha a'zamul ibadat, saboda sallah ita ce mafiya girmar bauta, ita ce mafi girmar bauta daga cikin bauta dukka. Ma ma'ana a'azam? A'azam, mafi girma.
Na'am.
Mun gane? To a ka'ida a Larabci, idan an ce azim, babba.
Na'am.
To in an ce a'azamu, ana nufin wanda tafi kowanne girma.
Na'am.
Mun gane ba?
Na'am.
Kamar ka ce big, sai ka ce bigger, sai ka ce biggest, gaba da shi kuma sai dai ka ce apex watakila. Mun gane ba?
Na'am.
To kaga Allahu a'azam ko a wato in ka ce a'azamul ibadat, ana nufin ita ce mafi girma kenar, sama da ita babu.
Na'am.
Haka ne? To amma hadisi ya tabbata, inda za ka je da sallah cikakkiya, ko mu ce to ba za ta zama ma dama cikakkiyar ba tunda babu tauhidi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar hadisin Jabir, an ce mal mu'jibatani, mal mujibatani, menene ababe biyu manya da suke wajabta manyan sakamako a gujen Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nara.
Na'am.
Wanda ya mutu yana yi wa Allah shirka, yana bautar wani ba Allah ba, to tabbas zai shiga wuta. Kaga wannan a cikin mafi munin sakamako ita ce mafi muni. Wa man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Wanda kuma ya mutu baya yi wa Allah tarayya da komai, to shi kuma zai shiga aljanna. Jama'a, muna ganewa? To malamai suka ce ma'anar hadisin shine, kaga Annabi ya ce gobe kiyama idan mutum ya zo, farkon abin da za a masa hisabi da shi Shine sallah. Awwal ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyama as-salah, fa in saluhat faqad aflaha wa anja, wa in fasadat faqad khaba wa khasira. To sallah ita ce farkon abin da za a ma hisabi, shi yasa Annabi ya kira ta a'zamul ibada. Kun gane magana? To amma da ita da tauhidi, wanne ne mafi girma? Malamai suka ce tauhidi. Duk sallarka idan aka samu shirka daidai da bakin allura, sallar ba za ta yi amfani ba. Kun gane wannan? Ka duba, mafi kankantan shirka ita ce riya. Akhwafu ma akhafu alaikum shirkul asghar. Ita ce kalu ya Rasulallah wa ma shirkul asghar? Qala ar-riya. To amma inda za ka yi sallah ka sa riya a ciki, to sallar za ta zame babu ita. Allah ba zai karɓi sallar ba. Alaysa al'amru kazalik? Kenar kaga kenar malamai sai suka ce a ibada ana nufin ita tauhidi kamar wato foundation ne a gini. Yau idan aka ce babu foundation, kaga ba yadda za a yi ajiye gini a saman iska. Yau itace ba ta da jijiya, kaga ba za ta saya ba. Ina fatar mun gane. To asalin musulunci shine tauhidi. Menene alamar kai musulmi? Shine sallah. Babban alama da zai nuna kai ɗin nan musulmi ne sallah. Domin tauhidi amal ne min a'malil qulub. Jama'a, muna ganewa? To don haka kenan aka ce a azamul ibada, saboda ita sallah ita ce hoto da take nuna musuluncinka ko ta nuna wato rashin kasantuwarka cikakken musulmi. Ku tuna hadisin nan da Annabi ya ce, "Iza ra'aytumur rajul yata'ahad bil masajid fashhadu lahu bil iman." In kuka ga mutum yana dagewa da kula da zuwa masallaci, yana kula da sallah, Annabi ya ce ku shaida mummuni ne. Allah ya samu dace. Saboda haka wajibi ne akan mu mu gyara sallolanmu, ibadallah. To amma kar mu yi tuya mu manta da albasa. Duk ranar da za ka yi sallah, ka ringa tunawa ya tauhidinka yake. Wallahi in kana sallah babu tauhidi, Allah kana exercise ne kawai. Domin ka'idar Allah ne, Allah baya karɓan ibada sai ga wato waɗanda suke da tauhidi. Jama'a, muna ganewa? In kana ibada ba tauhidi, Allah ba zai karɓi ibadar ba. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Shi yasa akwai wani asar, duk da lam akif ala sihhatihi, asar ne da na karanta cikin ko Sifatu Safwa ko cikin Hiliya, gaskiya na ɗan manta. Wani mutum aka malaminsa ya karantar da shi dangane da ya ji girman tauhidi, sai ya tare ya tafi wajen malaminsa yana koyan tauhidi, yana koyan tauhidi, ana koyar da shi tauhidi, sai da ya shekara 50 yana karatun tauhidi. Ko da ya ankara ya fara koyar saurar rukunan musuluncin, sallah, azumi, zakka da sauransu, mutuwa ta iske mishi. Mutuwa ta same shi, bai iya sarki, bai iya sallah, bai iya kaza ba. Jama'a, muna ganewa? Lokaci da aka binne shi a kabarinsa, sai ga malakan, mala'ikun nan guda biyu, Munkar da Nakir, suka zo masa. Sai suka zo suka zaunar da shi, fa'aqa adanihi, suka zaunar da shi, faƙala lahu, suka ce masa, man rabbuka, waye ubangijinka? Sai ya ce, haba, ai wallahi na fi ƙarfin ku tambaye ni man rabbuka.
Saboda duk rayuwa na akan sanin waye Ubangiji na nake. Yace wallahi lam, ya ce shi kuma ba zai amsa in dai wannan shine tambaya, ya ce wallahi ba zai amsa tambayar ba. Yace ai akwai mala'iku da suke rubuta ayyukansa, a tambaye su menene aikinsa. Sai Allah ya amsa tambaya a madadin bawansa. Da mala'ikun nan suka sake maimaita mai tambaya, man rabbuka? Sai Allah ya ce ana rabbuhu wa huwa abdi.
Na'am.
Ni ne ubangijinsa, shine bawa. Jama'a muna ganewa? Abinda nake so in isar mana da saƙon shine ka gane tauhidi. In babu tauhidi, just kana ɓata wa kanka lokaci ne. Duk yanda za ka yi a duniyan nan, kar ka kuskura matsala ta same ta shiga tsakaninka da Ubangijinka a matsalar tauhidi. Ina fatar mun gane. Idan ka mutu a sallah aka samu kana da matsala, a azumi kana da matsala, a zakka kana da matsala, a hajji kana da matsala, wallahi da sauƙi yake a gurin Allah da ka mutu kana da matsala a tauhidi. Dan in ka mutu kana da matsala a tauhidi, baka dawowa duniya a gyara maka ita. Amma a sallah hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum yana sallan nafila sai aka samu akwai gibi a sallansa ta farilla, za a ce unzuru lahu min hallahu min tadawwu, ku je ku duba in yana da nafilfili, ku ɗauko nafilansa a gyara giɓinsa da ya bari. Sai a gyara ma giɓinka da nafilfilinka. A tauhidi fa, menene nafilan tauhidi? Tsakaninka da Allah ka gaya min me nafilan tauhidi. Saboda haka ai hadisin Najashi ya isa ma ya zame wa wannan abin asar da muka karanta, wato ya zame mana shaida a kai. Najashi, Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani, in ba manta ba, a cikin Majmu'atu Fatawa juz'i na 26 ya kawo, ya ce innahu lam yusalli qattu, bai taɓa sallah ba ko so ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma ga Annabi ya ce kumu inna akhan lakum mata bi Habashata, wani ɗan uwanku musulmi ya mutu a Habasha. Jama'a kun gane? A sai kenan tauhidi ita ce babbar abin da za ka kula. Sa'annar ka kula da sallah, ka kula da saurar ibadu. Kar ka kuskura ka yi wasa da shi, saboda domin su ne Allah ya halicce ka. Jama'a muna ganewa? Allah ya fahimtar da mu. Saboda haka ka dubi hasari da yake cikin sallah in mutum ya bar shi, ya kuma ga tauhidin to. Mala ya ce fa hafiz ala salatika, ka kiyaye sallarka, fa innaha a'zamul ibada, saboda ita ce a'zamul ibadati, mafi girmar bauta. Wala tatruki shaytan, kar ka bar shaytan yal'abu bi qalbika, yayi wasa da zuciyarka. Kar ka bar shaytan yayi wasa da zuciyarka. Wa yashghuluka, ya shagaltar da kai an salatika, ga barin sallarka. Wata rana kana sallah kawai kaga shaidan ya shagaltar da kai, kaman ma me kake a sallah. Jama'a muna ganewa? To kar ka yadda shaidan ya shagaltar da kai daga wato barin sallarka, hatta ya qumisa kalbaka, har ya shafe zuciyarka, ya shafe maka zuciya, wa yahrimaka, ya haramta maka min lazzati anwaris sala, daga jin daɗin hasken sallah. Fa alaika, ina horonka, bidawamil khushu'i, ka dawwama cikin khushu'i a cikin sallarka, fiha, a cikin sallarka, fa innaha, domin ita sallah da khushu'i, Ba wai ita sallah ba. Fa innaha, domin as-salatu ma'al khushu. Mun gane ko? To wani zai ce a'a, to ai a larabcin kamata yayi a ce fa innahuma, tunda biyu ne. Haka ne? A'a. Profesan masu nahawu shine Sibawaihi. Imamu Sibawaihi ya ce wannan abu ne sananne a larabci. Lamirin abu biyu ana iya maida shi da lamirin guda. Ina fatar mun gane. Hakanar ya faɗa a cikin littafinsa Alkitab. Ya ce kuma wannan ya gudanu da yawa a cikin Alkur'ani. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Kaga akwai as-sabru, akwai kuma me? As-sala. Sai me ya ce? Fa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. To me yasa bai ce fa innahuma lakabiratani illa alal khashi'in ba? Saboda a larabci haka halal ne.
Na'am.
Mun gane ko? Yawa, Allah ya ce Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina, bai ce ahaqqu an yurduhu ma ba. Ina fatar mun gane. To a larabci wannan ya halatta. Allah ya sa mun dace. Fa innaha tanha, saboda ita sallah da khushu'i tanha anil fahsha'i, tana hani ga alfahsha. In an ce alfahsha, ita ce mummunar zunubi wanda take mai girma a kallo na 'yan adam, sa'anar kuma mai ɓata zuci, mai ɓata wato a amalul qulub. Mun gane ko? Daga cikin awatif kenan. Akwai ababe da suke awatif ne. Atifa ita ce zunubi da take kama zuciya. Kamar yanzu mai shan giya, giyan kwarya nake magana. A al'adance dai daga suna shaɗin kasan ba daɗi ne gare ta ba. Ko da daɗi? In suna sha ai kana ga suna rufe ido ko? Alama ne na sami ko ɗaci. In ka ga mutum yana shan abu, yanzu kana shan zuma ya kake? Ko Five Alive? Kana shan Five Alive kaga za a ga idon karam, kana wani ɗan murmushi a gefe, ko ba haka ba? Amma inda aka baka wato bitter lemon, kana sha yaya za ka yi? Dole ka rufe ido saboda ɗaci ko sami. To malamai suka ce idan aka ce alfahsha, ita ce zunubi da idan ta shiga zuciyar ɗan adam take tarwasa masa imaninsa da takawansa.
Na'am.
Ita ce alfasha, kamar zina. Ko ka san zina, idan mutum ya kamu da cutan zina, za ka gan shi mutum ne ya kai wani shekaru na sufa, amma sai ka ga kwata-kwata baya iya kallon mace sai har ya sa hannu ya buɗe fatan idanunsa kafin ya kalli mace. In ya kalle ta kuwa, kai ya ji ma kanshin jikin mace a kusa da shi kawai, wannan yana kwantar mai da hankali. Kwanakin baya, bai kai wata ɗaya ba, aka yi hira da wani mutum mai shekara 70 da wani abu, 78 ko da tara. Ya yi zina da wata yarinya mai shekara 10. Ya yi zina da ita, ya bata ciki. Aka ce anya shi ne? Shi da kansa ya tabbatar. Yarinyan tana sai da gyaɗa wai, sai ya ce mata ta kawo gyaɗa, sai ya bata naira 20, ya bata naira 100. In gyaɗanta na 200 ne, sai ya saya 220 ko ya bata 250. Haka har ya lalata ta. Aka ce sau ɗaya ya yi zina da ita don a gane cewa abun ya faɗa sharin shaiɗan ne. Ta ce wallahi ya fi so a irga.
yake kwanciya da ita. Aka ce masa so nawa, ya ce so 5. Kai ai kai so 5 kan ka san ba so ɗaya ba ne. To ka kwatanta wannan kissa da Ibnul Jauzi ya kawo, mutum ne mai shekaru ko shekara 85 ne ko nawa ne, wadda sufansa ya kai ga kwata-kwata baya motsi a matsayinsa na ɗan adam, amma ya kai ga saboda cutan zina ta kamu a zuciyarsa, yasarsa yake sakawa a cikin al'aurar mace sai hankalinsa ya kwanta. Ita ce alfahsha. Shi yasa ka ji da Allah ya kira zina sai ya ce la taqrabu zina innahu kana fahishatan Wa sa'a sabila.
وساء سبيلا.
Muna ganewa? Kamar haka liwaɗi, Allah ya kira ta fahisha saboda sai ka rasa. To yanzu ka ɗauki namiji, don Allah ka dubi gini, structure da Allah ya yi wa ɗan adam namiji. A jikin namiji babu wani abun ɗibin kewa a cikinsa, haka ne? Kuma ko a dabbobi, in ba awaki ba, ka gaya mini tumaki suwaye ne waɗanda suke zuwa wa mazaje ‘yan uwansu? Sai dabbobi ma abota kafafu huɗu. Shi yasa Allah ya ce ula'ika kal an'ami, sai ya ce balhum adall.
بل هم أولئك هم الغافلون.
Sai ka ga mutum namiji ne ya tafi ya je wa namiji ɗan uwansa, wai yana don ya biya bukatunsa. Ka dubi structure da Allah ya yi wa namiji, kai karan kanka ka san babu Allah bai yi shi domin ebe kewa ba.
إنكم لتأتون الرجال شهوة.
Allah fahimtar da mu. To yanzu irin monosex da masu yin liwaɗi da masu irin maɗigo, yanzu har gida fa suke da shi. Allah, har gida suke da shi. Kuma kun san wani abun haushi? A eriyan kunnan wannan anguwan yanzu akwai masu maɗigo. ‘Ya'yanmu da suke gidajen mazaje kake ga suke fitowa suke yin aure, kar ka raba ɗayan biyu, maɗigo ne yake ajiye su. Sai ka ga mace ta tafi hotel, ta je ta kama musu hotel. Ka ji mace ta biya hotel na wata 3 ko wata 4. Akwai hotel da muka je muka yi program, ƙofa na da kofan wata mata na fuskantar juna. Hotel ɗin nan a kowane kwana naira 8,000 ne ina ji kowane kwana, mu da yadda aka bamu, domin haka na yi signing a cikin takarda da aka biya. Sai ya kasance wannan matan ta zo ta biya kuɗin wata 3, ba fa wai kwana ɗaya, biyu, uku ba, wata 3. Don Allah ka gwada buga calculator ka ka gani, ya ishe ka jari mai ƙarfi. 8,000 8 so 30, 30 sau 3, dubu nawa? Malam, ka ji fa, 700,000.
Da ashirin.
700,000 har da 20. To ni ko 20,000 na kai ɗin ta bani ba ya. Allah gafarta mana. To irin waɗannan za ka gansu da yawa, za ka gansu da yawa. Allah shiryar mana da su. Kuma abun haushi shine mafiya, ba ma mafiya yawa ba, ni ido na bai taɓa kallon Wanda aka yi pointing aka ce wannan 'yan lesbian ce na kalle ta wadda ba musulma ba. Sai dai watakila a irin glass in ana kana kallon news watakila a nuna su. Wata ta ce wai masu aure ma ba su jin kunyar zamantakewar aurensu da wannan barin mu da muke da. Wai su masu lesbian, wai su ne wai mu masu aure matanmu ya kamata su ji kunyar faɗan suna da maza. Allah ya sa mu dace. Wa ya harimaka, ya haramta maka min lazzati anwaris sala, fa alayka bi dawamil khushu'i, ina horonka da ka dawwama da khushu'i fiha a cikin sallah, fa innaha tanha anil fahsha'i wal munkar, domin tana hani ga alfasha da munkari, bi sababil khushu'i, da sababin khushu'i da kai a cikin sallah din. Fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, innahu, lallai shi Allah, khairu musta'anin, shine mafificin mai taimakawa. Allah ka taimake mu, ka karɓi ibadu da muke gabatarwa. Na'am, sai fasali na.
فصل. للصلاة المفروضة سبعة أحوال مرتبة تعدى عليها أربعة منها على الوجوب وثلاثة على الاستحباب. فالتي على الوجوب أولها القيام بغير استناد، ثم القيام باستناد، ثم الجلوس بغير استناد، ثم الجلوس باستناد. نعم.
To sai mu saya nan ko?
نعم.
Malam ya ce faslun, ga wani fasalin ya zo don ya karantar da mu. Lissalatil mafruda, ga sallah ta farilla, saba'atu ahwal, akwai wasu halayya guda bakwai. Sallah ta farilla tana da wasu halayya guda bakwai murattabatin, wanda suke a jere, tu'adda alaiha, haka ake ba da sallar akanta. Mun gane ko? Sallah tana da halayya guda bakwai wanda suke murattaba a jere, tu'adda alaiha, haka ake ba da waɗannan sallolar kamar yadda suke a jere. Su me kenan a jere? Su halayyan can. Arba'atun, huɗu, minha, daga cikin wancan bakwai ɗin, alal wujubi, su wajibai ne. To kenar guda huɗu wajibi ne, sauran nawa? Wa salasatun, uku kuwa, alal listihbabi, su kuwa mustahabbai ne. Mun san mustahabbi ba? In an ce mustahabbi shine ma yusabu fa'iluhu imtisalan wala yu'aqabu tarikuhu. Awwaluha, na farkonta daga cikin wanda suke wajibai, E, fallati alal wujubi, wanda suke kan wajibci, wanda suke wajiban nan guda huɗu, awwaluha, na farkonta, alkiyamu, sayuwa, bistinadin, bi ghairi istinadin, ba tare da dogaro ba.
فالتي على الوجوب.
Idan mutum zai saya a sallah, a lokaci da zai yi sallah ana so ya saya kamar haka ba tare da ya dogara ba. Muna ganewa? Idan ka saya sai ya zame yanzu ka ɗan jingino. A karamakallahu, yi haƙuri. Idan ka saya sai ka ɗan jingino haka, yanzu ka yi me? Istinad. Mun gane ba? Idan ka jinginu ta nan, shi ma me? Istinad. Idan yanzu da za ka samu sanduna kamar irin sanda da masu marasa kafa suke wannan, sai suka riƙe, sai suka dogara da shi, ya zama me suka yi? Istinad. Ina fatar mun gane. Kenar ana so idan ka saya, sayuwa ne ba tare da dogaro ba. Ko kun gane? Wannan mas'alar ita ce ta kawo mas'alar irsali da sadulu da kabdu kenan, wadda Imamul Baji a cikin littafinsa yake cewa idan mutum ya riƙe hannun shi a ƙirji, ya ce akwai i'timadi a ciki. Mun gane ko? To shi yasa sai ya ce kai shi yana ganin makaruhi ne.
Shi yasa waɗanda ba su gane menene mazhabar Malikiya ba sai su ringa cewa ai a Malikiya an ce makaruhi ne sa hannu a ƙirji. Babu, ba haka ba ne. Mun gane? Shi ya ce yana ganin idan mutum ya yi haka to ya dogara da wani abu. Shi a fahimtansa dogaro kuma ba ta sallah ke yi. Ya ce to don haka shi yana ganin wannan, sai mu ce a'a, ko da ma ita dogara ce, tunda Annabi ya yi ya zama sallah. Kun gane magana? Kun fahimci magana ba? To duk abun da Annabi ya yi ba ka ma shigan cikin abun ka yi bincike, domin in ba shi ɗin ka yi ba, shi ba musulunci ba ne. Duk abun da ba na Annabi ba, ba musulunci ba ne. Amma duk abun da Annabi ya yi ba a buƙatar ka yarda ko kar ka yarda, kawai sallamawa ake buƙata. Allah ya sa mun gane. Saboda haka shine alkiyamu, sayuwa, bi ghairi istinadin, ba tare da dogaro ba. To wannan mun samu ɗaya. In za ka yi sallah kana lafiya kalau babu matsala, to ka saya ba tare da ka dogara ba. Kamar hadisin wannan Hussein ba, Annabi ya ce masa salli ka'iman, kai sallah a tsaye, fa in lam tastati, in ba za ka iya yi a tsaye ba, sai ce masa fa qa'idan, sai ka yi a zaune. Fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa mustalqiyan, sai ka yi shi kana rigingine. Ina fatar mun gane. Wani riwaya din ya zo fa alal jam ko summal qiyam, sa'anar na biyu sai sayuwa bistinadin, da dogaro. To kai ne yanzu kana da matsala a kafa ko kana da matsala ba zai yi ba ka iya sayuwan. To a wannan lokaci babu laifi ko a saka a tsakanin mutane biyu haka, ina fatar mun gane, sai su riƙe ka su dafa maka, sai ka riƙe shi ya riƙe ka, sai a yi sallan a haka. Ina fatar mun gane. Warwai dotti'en. Misali yanzu, Allah ya sauke, ni ne bani da lafiya, na shiga tsakanin karfafan nan, idan suka riƙe ni haka zan faɗi? To wannan da in yi sallah a zaune, gwamma in yi sallah da dogaro da wani support, abun da zai supporting ɗina. Muna tare? Idan misali mutane ba sai mutane za su riƙe ka ba, kana iya samun sanda ka dafa da sandanka. Kamar misali babanmu Alhaji yanzu, idan zai iya sayuwa da sanda sai ya sa sanda sai ya saya. Idan ba zai iya sayuwa da sanda ba, madadin ya tafi kwanciya to sai ya yi a zaune. Shine na uku. Muna ganewa?
Gini mutum zai iya jingina.
Sosai ma aka nemi mutum barin to gini mala. Mun gane ko? To shine na biyu, in ba za ka iya yi a saye ba, sai ka yi a saye tare da jingina. Shine bistinadin, sayuwa tare da dogaro. Summal julusu, idan ba za ka iya yi kuma a saye tare da dogaro ba, sai ka yi aljulusu maljulusu bi ghairi istinadin, zama ba tare da dogara ba. Ka zauna zama ba tare da ka dogara da wani abu a gefe ko wani abu a bayanka ba. Muna tare? Idan hakan ba zai yi ba, summal julusu bistinad, sai ka zauna a dogare ka da wani abu, ko kujera ne ko wani abu, sai a sama dogaro. Waɗannan matakan guda huɗu, fattartibu baina hazihil arba'a, jeranta tsakanin waɗannan guda huɗu, alal wujubi, wajibi ne. Iza qadara ala halatin, idan mutum yana da ikon yayi sallah a tsaye ba tare da dogara ba, sai yayi a tsaye da dogara. Iza qadara ala halatin, in zai iya yi a wani yanayi, minha, daga cikin wannan hudun, wa salla bi halatin, sai yayi sallah da wani yanayin, dunaha, wanda yake kasan wancan. Kamar zaka iya yi a sai ba tare da dogara ba, sai ka dogara, ko zaka iya yi a sai da dogaro sai ka zauna.
Ko za ka iya yi a zaune ba tare da dogaro ba, sai ka dogara, batalas salatuhu, sallah ta ɓaci. Jama'a, mun gane? Allah karɓi ibadunmu. Za mu saya nan insha Allah, mako mai zuwa sai mu tashi akan uku kuma waɗanda suke mustahabbai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.